Alhamdulillah. A yaron nan da ya zagi matan shugaban kasa. To a gaskiya abin da ni na ji mamaki lokacin da wannan al'amari ya faru. Za ka ga mutane sun fito ba sa duba wanda yaron nan tukun na farko ya saba ma al'adanmu, ya saba ma addininmu. Menene al'adanmu? Al'adanmu ya ba mu dama mu girmama babba. Matan nan akalla ta girma mahaifiyarka. Eh? Akalla ta girmi mahaifiyarka. Ka duba ƙwayan idonta ka zage ta. Kuma kai ba ka so a zagi naka mahaifiyar fa. Amma kuma wasu mutane wai sai kaga sun fito suna nuna cewa yaron nan yayi daidai. Yayi daidai. Wanda abun mamaki wai har Naja'atu ta fito tana magana tana cewa matan shugaban kasa ta yi kuskure. Abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu fa ba damuwarta ba ne, tana so ta yi balancing ne na al'amuran Turawa. Eh, ta yi balancing nasu bukatan ya biya, in ya so namu ko oho. Wanda abin da yaron nan ya yi ba ƙaramin kuskure ba ne, wanda ya kamata duk wani yaro abin nan a jakunan sa yanda wani yaro ma gobe ba zai sake sha'awan haka ba. Eh, amma sai gashi nan sun fito, kaga wani kato ya fito, katon banza, yana abin da ya faɗa daidai ne kaza, shi yana ganin a haka shine jarunta. Kar fa ku manta matan shugaban ƙasar nan tukun baka ma jefa mata ƙuri'a ba fa. Ballantana baka bata ofis ba, baka jefa mata ƙuri'a ba, ina ruwanka da ita? Ina ruwanka da ita? Wani laifi za ta? In zaka zaga shugaban kasa, zaka zaga tun da shi ne ka jefa masa ƙuri'a, shi ne ka sa shi aiki. In ya maka ba daidai ba ka zage shi, amma wani aiki ka bata? Kuma matan nan ta kai ta fi sa'an mamanka ma, kuma zaka zage ta. Wannan kuskure ne, wannan ya saba ma al'adarmu kuma ya saba ma addininmu. Ka duba ƙwayan idon wanda ya haife ka, ka zage shi. Kuma har mutane suna ganin hakan ya kamata a ba da dama ma wasu yara gobe su ma su yi. Wannan kuskure ne da dabbanci, wallahi kuskure ne da dabbanci. A ce mun watsar da al'adarmu, mun watsar da addininmu saboda biyan bukatan Turawa. Don haka mu bari karnukan farautan Turawan su su ci gaba da yi, amma mu mu tsaya mu jajirce akan addininmu da al'adarmu. Wannan shine magana ta gaskiya kawai. Yanzu alal misali, a ce a matsayinsa na yaro saurayi, a ce ya fito a yar shugaban kasa ya zaga, wannan muna iya ce a dabaran yaƙi ne. Muna iya fassara shi da dabaran yaƙi ne. Me dabaran yaƙi? Yana son ta ne, bai san yadda zai iya same ta ba. To kaga idan ya zage ta aka yi aka zo ya bada haƙuri, bayan kwana 2 zai iya dawo ya ce wance dan Allah dan annabi ke ai ta san shi, iyayenta kuma sun san shi a dalilin wannan rigima. Ce wance dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san kaza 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 kaza, ya dan ƙara bata haƙuri. Ta ga kaman maganan hakurin gaske ne. A'a, bayan kwana 2, wance kwana 2 ne ba mu gaisa ba na kira ki. An kwana 2, wance gaskiyan magana dalilin da yasa na miki kaza saboda wallahi ga dalili ga dalili ga dalili, ban san yadda zan yi in samu abun nan ba ne, don haka kin ji dalili na, don haka ina neman haɗin kanki. Kaga wannan dabara ce ta yaƙi. Tana zuwa ta samu mamanta, mama ki ji fa wai wane ne kaza kaza kaza. Daman maman ta riga ta san shi. Ah, to wannan zabi ya riga ya rage nake, tunda maza daman suna da dabara kala kala, da akwai wanda ya fi wannan ma. Yana iya samun nasara, yana iya rashin samun nasara. Amma a ce ka dubi wadda ta haifi mahaifiyarka, ai ta girmi mahaifiyarka, ta yi ma ta haife ta, sannan ka zo kana zaginta, sannan kuma duniya ta fito tana goya maka baya. Wannan ba dan arewacin Najeriya ba ne, wallahi ba dan arewacin Najeriya ba ne. Don haka ina kira ga mutane, ya kamata mu ɗauki mataki. Yanda kai baka so a zagi mahaifiyanka, kar ka zagi mahaifiyan wani. Baka so wani ya ci mutuncin mahaifinka, kar ka ci mutuncin mahaifin wani. Ballantana matan da tana zaman aure ne, ba laifi ta maka ba, baka jefa mata kuri'a ba, abin da kake nema a wurinta. Su mama an ci an koshi. To an ci an koshi, an gaya maka daga gidan talauci ta fito? Daga gidan talauci ta fito? Ko shi Buharin ba da abin da take da shi. Ba daga gidan talauci ta fito ba, ballantana ka ce a daman da yunwa ta zo. Eh? Mutane jikinsu yana iya canjawa kowane lokaci. Yanzu alal misali, kamar za mu duba, tunda muna kallon fina-finai, za ka ga Hadiza Gabon da idan ka duba hotonta na da da na yanzu, za ka ga ta yi kiba. To ita ma kuɗin talakawan ta ci. Haka yana da kyau mu rinka tunani akan irin wayannan abubuwa.
Idan mutum ya yi kuskure, mu fito mu nuna cewa ya yi kuskure, mu nuna ya saba ma al'adarmu kuma ya saba ma addininmu, mu janye goyon baya. Kaga gobe ma wani ba zai yi ba. Don haka ina kiran mu, ya kamata mu yi ƙoƙari akan al'amuran addininmu da rayuwarmu da al'adunmu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.